Wannan mahaɗi ne na maza, musamman maza da suke fama da matsalan saurin kawowa ko rashin kuzari ko rashin ƙarfin gaba, ko kuma namiji baya wuce mintuna kaɗan dandanan zai yi biya buƙatar shi ta mu'amalar auratayya, ko kuma sun yi sabon aure ne amma kuma suna fama da irin wannan matsalan. Wasu kuma suna so su shiga lamarin aure ne amma kuma suna tunanin irin wannan matsala ya za su yi da ita. To ga wannan haɗin, in dai zaka daure ka riƙa amfani da shi, ka daure ka riƙa amfani da shi, to in Allah yarda ba za ka yi wannan matsalar saurin kawowa ko rashin ƙarfin gaba ko rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa ba. Yanda ake shine, na farko ana so dai lokacin da mutum zai ke amfani da wannan maganin ya yawaita shan kankana. Misali, yau zaka sha wannan maganin, zaka iya shan kankana, ka sha ko da safe ko ka sha da rana ko ka sha da daddare. Ka sha kankana misali, zaka iya kuma kafin ka zo ka sha maganin ka sha kankana. In ka sha kankana, shi ma ana so ka sha, ka cika namijin goro kamar guda ɗaya ka ci. Na san za ku ga wasu haka kawai ma su riƙa tauna namijin goro suna ci, su riƙa tauna namijin goro suna ci. To za ka na cin namijin goro, sannan kuma sai ka samu farantin fafiya. Shi farantin fafiya yanda ake masa shine ana daka shi ya gari. Idan aka daka shi ya gari, to ana ɗiban garin shi a haɗa da zuma a sa a ruwan shayi a sha. Ka ɗibi garin farantin fafiya kamar cikin ƙaramin cokali, ka zuba a ruwan zafi, ka ɗan sa zuma ka sha. To wannan haɗin shine zaka ke riƙa yi kullum kullum. Idan son samu ne ka sha su lokaci ɗaya, ma'ana ka sha, in ka sha kankana sai ka ci namijin goro, sai kuma ka sha shayin farantin fafiya. Haka zaka riƙa yi kullum kullum kullum. Aƙalla duk ranar da kai wannan haɗin, to in Allah yarda a ranar nan dai ba za ka samu matsalar saurin kawowa ba, ba ka samu matsalar rashin ƙarfin gaba ba, kuma za ka daɗe kana biya iyali buƙata ba tare da ka samu matsala ba. To haka za a riƙa yin amfani da wannan maganin kullum kullum, haka za a riƙa yin amfani da shi. To in Allah yarda, in kana so ya kama jikinka, sai ka daure kai kamar wata guda kana amfani da shi. To in Allah yarda, in dai matsala ce ta matsalan maza, matsalolin maza, to kai zaka samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan kuna kuma na buƙatar haɗaɗɗen magani, kuna iya mana magana sai mu aika.